A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya mu Ubangiji Ta'ala da ya kaddari rayuwar mu zuwa wannan lokaci. A gurguje, a jama'a, ana ta zantuka da maganganu dangane da zuwan mata cocina karɓan abinci, wanda za ka ga a buhun ma a rubuta Jesus loves you", cewa Jesus yana son ku. Su wannan abu ne wanda kowane musulmi mai kishin musulunci dole ya ji abin ya sosa masa zuciya, kuma dole ya ji abin ya dame shi. Malamai da jama'a daban-daban an ta maganganu akan haka. Sai dai ni a irin tawa fahimtan, dole wai suka ce idan ana sara ana duban bakin gatari. Sa'an nan kuma ba a nan gizo take saƙan ba, saboda shi mai jin yunwa bai fahimtar wani abu sama da ya samu abinci ya cika cikinsa. Wa'annan mata da suke zuwa dole za su kasu kashi biyu zuwa uku. Kaso na farko, za ka samu zunzurutun yunwan ne ya dame su, ba su da abincin da za su ci a gidajensu. Wasu suna da mazaje, wasu kuma zaurawa ne, wasu akwai marayu a hannunsu, amma ba su da abin da za su ci. To duk inda suka ji an ce ga abinci, to za su ji. Kaso na biyu kuma za ka samu a zallan 'yan son zuciya ne, wanda suna da abin da za su ci a gida, amma kuma za su je neman ƙari ko kuma za su je nema ma in suka karɓa su sayar. So ba akan wannan nake magana ba. Akan waɗanda nake magana shine kaso na farko, waɗanda lallai ba su da abincin da za su ci a gidajensu, suna neman mai za su ci. To irin wa'annan baka samar musu da alternative ko replacement na abun da ka ce kar su je su karɓa ba, baka samar musu ba kuma suna jin yunwa, ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka al'ummar mu shine muna ta bidi-bidi ne, mu ce kaza bai yi daidai ba, kaza bai yi daidai ba, amma ba mu samar da mafita. Bayan da za a yi baka sama wa mai jin yunwa abinci ba, kuma ya ga gacen inda ake raba abinci ka ce kar ya je, ba zai taɓa yiwuwa ba jama'a, ba zai yiwu ba. A asali karɓan kyautan arna yayi ba haramun bane, ba haramun bane. To amma yaya za ka kawar masa, ka sanya masa ya zama alwala'u wal bara ya zama ya tabbata? Shine ka samar masa da mafitar rashin abincin da yayi, ka samar masa. Amma bayan da za a yi al'umma mu ku zo ku ta ce kar su je su karɓi abinci, kar su yi kaza, kar su yi kaza, ku kuma musamman masu kuɗin mu da sauransu ba ku iya fitar da abincin kun iya ba su ba. Suna kwana da yunwa, su rasa me za su ci, ‘ya'yansu suna kwana ba abinci, ku ba ku iya fito da ko da mudu ɗaɗɗe ne ku raba musu ba, wai ku ce kar su karɓa. Ta ina za su fahimci wannan karatun? Ai ba za su fahimta ba, ba za su fahimta ba. Saboda haka in ka ce wane kar yayi kaza, dole ya ka samar masa da replacement. Kar ka yi kaza ko kar ka je ka karɓi kaza, to samar masa da wannan abun da ya fahimce ka a nitse. Amma in ba haka ba, to ba za su fahimta ba. Kuma tabbas abin bakin ciki ne da damuwa ka ga mata sun cika titi da buhunhuna sun fito coci sun karɓo abinci. Wallahi abun bakin ciki ne, sai ka ji kaman kai hawaye. Amma kuma in ba mu samar musu da mafita ba, al'ummarmu muka iya kyauta, idan makwabci na bai da abinci in iya cirowa daga cikin abinci na in bashi, ko mai kuɗi a anguwa ya iya tara 'yan anguwansu ya ba su abinci. Wallahi in ba mu iya wannan ba, baka isa duk wa'azin da za ka yi su ma fahimce ka wai cewa ba a zuwa a karɓi abinci, ba za su ma fahimce ka. Kuma dama a aslan ba haramun ba ne, ba wanda ya haramta arne dan ya maka kyauta kar ka karɓa.
Idan yana ta bibiyanka da neman ka cewa ka shiga addininsa, kyautan ba yayi bane saboda kawai a kyauta na fi sabilillah. Saboda haka jama'a, abin da ya kamata shine samar musu da mafita. Talauci ba ƙaramin al'amari bane. Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da haka: "Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri." Saboda ba ƙaramin al'amari bane. So masu kuɗinmu su fitar da dukiyarsu su ciyar da al'umma, gwamnati ta fitar da dukiyarmu ta ciyar da mu. Amma za ka samu wani lokaci abincin ma an kawo daga federal government, sai dai a bar shi ya lalace, ba za a ma iya rabawa matalakawa ba. Jihohi nawa aka samu haka? Mai kuɗi yana da kuɗin da zai iya ɗaukan, zai iya raba ma anguwansa abincin da za su iya ci na wata guda. Wallahi akwai masu kuɗinmu da yawa a nan jihar Bauchi, amma ba za su iya ba. Saboda haka abu ne da dole psychologically ne. Wa'azi zalla wallahi ba zai yi ba. Dole ya an samu musu da mafita. Mutum bai ci abinci ba, ya rasa yadda zai yi, kace kuma ba zai yi kaza ba, abu ne mai wuya jama'a. Su kuma mazaje, musamman mazaje, mu sani da cewa hakkunanmu ne mu tsare mutunci da kimar wa'annan matan. Wallahi Allah zai tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa sai Allah ya tambaye shi. Ka bar matanka ba ciyarwa, ta fita ta tafi wani guri. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mutum ya hau kan dutse, ya je ya itace, ya daura a kansa, ya sauko, ya zo ya sayar saboda ya ciyar da kansa, ya ciyar da iyalansa. Almu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Saboda haka wani abun da gangancinmu, da gangancin masu kuɗinmu, da gangancin malamanmu, al'ummarmu, Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu.